الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي العربي الأمي الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور. صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa musulmi da muke zamanni a cikin wannan masallaci na ɗan tudu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya kaddara ya ba mu ikon mu samu zaunawa a cikin wannan lokaci. Yau muna ranar Talata, ranar na ranar 4 ga na ranar 4 ga watan 5 na Muhammadiyya, shine Jumada Ula, hijira ta Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ce ta 1435, wanda yake daidai da 4 dego ga watan 3 miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2014. Da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala muke biye da tafsirin Alƙur'ani ƙarƙashin suratul Hud. Bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara mun samu 'yan lokutan da ba mu zamana ba, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin karance-karancen da aka yi ba tare da mu ba. Kuma muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mana albarka a cikin mu ma karance-karancen da muka gabatar da su a cikin ƙauyuka. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, yaran da suka ɗan tsare wurin nan da sauran dukan masu kan ayyukan nan, Allah tabaraka wa ta'ala kai masa albarka. Da dukkan waɗanda ke haɗa wayoyin nan da mazanna a saurara, da su da suka jibinci karatun bayan magariba, da irin wannan mazaunan na Talata da Juma'a, Allah tabaraka wa ta'ala ka sanya ma kowa albarka. Allah ka ɗaga darajarsu duniya da lahira. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ka taimake mu, Allah ka sanya mu bayan mu albarka. Me bayan mu? Ina inda za mu bari bayan mutuwa, inda za mu bari bayan mutuwa. Sannan Allah ka sanya mu gaban mu albarka, inda za mu cimma muna raye. Allah tabaraka wa ta'ala, wannan ayyuka naka Allah tabaraka wa ta'ala da muke runguma, ya Allah ka arzuta mu da ikhlasi a cikinsu. Kuma Allah ka tabbatar da gadiganmu. Ya Allah ka arzuta mu da ababuwa kama haka, shine tabbatar da ikhlasi a cikin ayyuka, yin haƙuri a cikin duk abin da ke biyowa ba a cikin ayyuka, sannan tawakkali gare ka ya rabbal alamin. Wa'annan su ne dangogin cin nasara a cikin sha'anin addini. Ikhlasi shine tabbata, kuma a samu tabbata, sannan a samu haƙuri, sannan kuma a dogara ga Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka muna fata Allah tabaraka wa ta'ala a wannan mazauni namu mai albarka, wanda Allah ya albarkace shi da mu, Allah ya albarkace shi da mu, Allah ya albarkace mu da shi mazaunin mu, kuma Allah ya albarkace mu da wannan mazauni namu. Muna Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara tsunduma albarka cikin baki ɗaya. Dukkan majibinta wannan ayyuka namu gwargwadon iko, Allah ka yi mana albarka. Allah ka sanya mu rayuwar mu albarka. Allah ka sa mu ci ribar rayuwar mu. Allah ka tsare mu daga asarar rayuwa. Allah zama ba amfani ba ci gaba a cikin sha'anin addini, ya Allah ka tsakanin mu da shi ya rabbal alamin. Muna cikin suratul Hudin, kuma mun kwana akan ƙarshen ƙissar Nuhu alaihi salam da mutanen shi, wadda ƙissa ce mai ban mamaki. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ma ya yawaita kawo ta a cikin littafin shi mai girma.
Wadda a ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya rihe muna ita wannan kissa da wata aya, ko kuma in ce wata jumla ko kuma aya wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke tabbatar da wata siffa ta Allah, wata siffa ce siffa amaliya, shine sanin gaibi, babu wanda ya sani sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Da shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya rihe mana wannan kissa, sannan ya tabbatar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cin nasara yana tare da haƙuri. Yace fasbir innal aqibatal muttaqin. Yace tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamu anta wala qaumuka min qabli hadha. Sai ya ce fasbir innal aqibatal muttaqin. Yace tilka min anba'il ghaibi, wa inna abin da aka baka labari ya kai mai jin alqur'ani ko mai karantawa, labaru ne na ɓoye. Nuhiha ilaika, muka yi wahayinta zuwa gare ka. Ma kunta ta'lamuha anta, kai baka zama ka santa ba kai sallallahu alaihi wasallam, wala qaumuka, sannan mutanenka ba sani ba. Kenan kahin Allah ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam labarin yadda aka yi da mutanen Nuhu, manzo Allah bai sani ba. Wannan kenan. Sai ya ce min qabli hadha, gabanin mu baka labari. Sai ya ce fasbir, kai haƙuri. Kenan ala amr tabligi, abu sami ala amr Allah bit tabligi da'awati, kai haƙuri a bisa umarnin Allah na daga isar da'awa, na daga isar da aikin Allah Tabaraka wa ta'ala, kama sabara Nuhun alaihi salam, kama yadda Nuhu ya haƙuri. Sai ce amma wala innal aqibata lil muttaqin, lalle ƙarshe mahmudiya, ƙarshe abin yabo ta tabbata gawa masu tsoron Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tasliya ce Allah ke yi ga annabi sallallahu, ba da haƙuri ne ga manzon Allah daga cutar da yake samu gehen mushrikai. Inda za mu tashi sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى عاد أخاهم هودا. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce gaba.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya fara mana zance akan abin nan Hudu alaihi salam, yake ce Allah wa ila adin akhahum hudan, mun aika ma adawa dan uwansu Hudu alaihi salam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aika shi ya zuwa gare su. Da ya zo mun aika shi ila kabila adin, kenan mun aika ya zuwa kabila ta adawa. Wa muka aika masu? Shi kenan mun aika annabin su, shine mun aika ya zuwa kabila ta adawa, mun aika annabi wanda sunan shi Hudu alaihi salam. Kuma kamar ambata. Sai ke ce ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Sai ce ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Ya ku mutane, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta wanda ba Allah ba. To in ka lura tun daga can cikin suratul Araf, haka da'awan manzanni take baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala yadda ka ji Nuhu alaihi salam, shi ma haka ya ce mutanen shi ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Haka nan ga Hudu nan shi ma ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Haka nan Salihu alaihi salam shi ma ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Haka nan Shu'aibu shi ma haka ya zo ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Kaga dukkan da'awar annaba guda ɗaya ce. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mu annabawa ɗiyan uwaye ne daban-daban, amma ubanmu guda ɗaya. Kenan uba guda ne, me uba guda? Addini, tauhidi. Amma uwa kowa tashi daban. Me uwaye? Shari'an nan daban-daban. Mu ɗiyan mutum guda ne, amma uwaye mata daban-daban. Kenan gidan addinin annaba ɗaya ne, Shine tauhidi iri guda ne, babu saɓani tun daga Nuhu alaihi salam har tashin alkiyama, har zuwa manzara sallallahu alaihi, kuma har tashin alkiyama babu saɓani. In kaga saɓani to kai ne ka bid'ance, ka zama ɗan bid'a, sai ka saki addini ka bar karantar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbata, kuma haka ya ba manzon Allah labari: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun.
قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Shine Allah tabaraka wa ta'ala ce: ma arsalna min qablika min rasulin, kuma aiko gabaninka ba kai annabi sallallahu alaihi wasallam wani abin aikowa, illa nuhi ilaihi, sai da muka yi wahayi gare shi, annahu la ilaha illa ana fa'budu. Yadda lamari yake, la ilaha illa ana, babu wanda ya cancanta a bauta ma sai ni, in ji Allah. Don haka fa'buduni, ku bauta min, in ji Allah. Idan kaga ba manzon Allah ne kadai ba, ba wannan ba, wa ma arsalna min qablika, haka nan wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan.
بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wallahi lalle mun aiko, wa ma arsalna, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, wallahi lalle mun aiko manzo a cikin kowace al'umma, muka ce masu mi? Anibudullaha wa tanabu dagut, ku bauta ma Allah ku yi nisa ga dagut. To in muka dibi na yan uwa, tun daga Nuhu alaihi salam babu abin da ake karantar da mu sai aqida, tabbatar da kalmar la ilaha illallah. Da haka babu makawa sai wannan ya tabbata. Tsakanin Nuhu, yan uwa ku diba, tsakanin Nuhu alaihi salam da Hudu shekara 800, shekara 800 ke tsakanin Nuhu alaihi salam sannan Hudu ya zo. Bayan Allah tabaraka wa ta'ala, bayan annabi Adamu ya rasu, duniya ta zanna shekara 1000 ba a bauta ma kowa sai Allah. Daga baya da ta lalace ana bauta wani Allah wanda ba Allah ba, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko Nuhu alaihi salam. Nuhu ya zo shekara 950 ya zo na karantar da mutane akan kalmar la ilaha illallah. Da Nuhu ya zo a lokacin duniya ta gyaru, ana ta bauta Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai. Da Nuhu ya wuce aka bar ɗaiɗaitattun mutane, da mutanen kirki suka ƙare, sai kuma ana bautar gumaka. Bautar gumakan nan wanda aka sassaƙa da suna a girmama su, ka amince da mutanen kirki sai zama. Da haka kullum mukan ce maka bid'ar da aka fara yi da gumakan da aka fara yi haɗa Allah duniya daga hoto ya taso, daga hoto ne. Da haka manzon Allah ya haramta hoto in dai ba hoton karti ba. Hoton karti ma akan kiyasi akan larura, hoton fermi akan kiyasi akan larura, hoto a yi dan a rataye a yi kallo, annabi ya kore shi. Saboda asalin abauta ma wani Allah wanda ba Allah ba daga hoto aka fara kafirci a duniya, daga hoto ya taso. To Nuhu alaihi salam da ya wuce aka zo ana haka. Sannan Nuhu bayan wannan an ɗauke, an hallakar da duniya, an ɗauke mutane a cikin jirgin Nuhu, an sake sabuwar duniya. To a lokacin shekara 800 aka yi, sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko Hudu alaihi salam. Shi ko Hudu alaihi salam ya rayu shekara 440 da 64, shekara 464. Kaga a wannan kenan shi Nuhu alaihi salam, Hudu alaihi salam kenan shekara nawa yayi? 440 da 64. In ka gama kaga tsakanin shi da rayuwar shi da Hudu shekara nawa aka samu? Shekara 1264. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ce, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ila adin akhahum hudan, lalle mun aika ma adawa dan uwansu Hudu, ya qaumi ibudullaha ma lakum ilahin ghayru in antum illa mubtaruna. Ku ba ku zama ba sai dai kuna kirkira ƙarya ne kuna dangantawa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kenan ku ba ku zama ba a cikin bautar ku fi ibadati kuma ghairar lahi illa kazibuna alaihi jalla wa ala li'annahum la ilaha siwahu. Ku ba ku zama ba a cikin bautar ku ga wani Allah wanda ba Allah ba, illa kurin ƙarya ce kuke yi. Dan me? Dan babu wanda ya cancanta abota masu Allah. Ya qaumi la as'alukum alaihi ajran, ya ku mutane ban tambaye ku lada ba akan isar da wannan aike na Allah tabaraka wa ta'ala, ban tambaye ku ba. In ajri illa allazi fatarani.
In ajriya illa allazi fadar, lada ta bata zama ba sai dai ga wannan Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya halicce ni kuma ya aiko ni. Sakamakon aiki na ya tabbata zuwa gare shi. Afala taqiluna, shin ba ku da hankali? Ku wawaye ne ku? Duk akan wannan nasiha ban tambaye ku lada ba, ma'ana ba ku da hankali. Afala taqiluna anna man yad'ukum ila khairi, shin wanda ke kiran ku zuwa alkhairi ba tare da yanayin sakamako gare ku ba, ai fa walakum nasihun amin, wannan mai taimako ne gare ku, mai nasiha ne gare ku kuma amintacce. Kun lura kenan da ce afala taqilun, shin afala taqilun, shin ba ku da hankali? Mana a tagafuluna an zalika, kuna rabkana daga wannan. Fala taqilun, ba ku hankalta, anna man yad'ukum ila alkhairi duna iradati jaza'in minkum huwa lakum nasihun amin. Ai ku lura, duk mutumin da yake kiran ku yan uwa ya zuwa alkhairi ba tare da abin nan ba, ba tare da me yake da suna ba yanayin wani sakamako gare ku, wannan mai nasiha ne mai girma zuwa gare ku, ya zama mai nasiha kuma amintacce. Da ka yan uwa, ba mu nan da ke zama bana da kullum mun saba da juna. A duk inda zaka ji wani mai kiranka ya zuwa alkhairi, ka zo ga alkhairin duniya, ka zo ga alkhairin lahira. Wannan kuma sannan babu jinga tsakanin ƙarshe, ba sati, ba wata, ba shekara, ba ƙarshe, ba farko. Wannan mutum zan mai nasiha ne gare ka mai girma. Da haka yan uwa, wannan kenan. To kun ji wannan kenan. Daga nan sai ce musu malam.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Yawa, sai Allah tabaraka wa ta'ala yake bayani akan da Yahudu alaihi salam ya ce ya qaumi istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi. Ya Allah ku, ya ku mutane na, ku nemi gahara ubangijinku. Istaghfiru rabbakum, ku nemi gahara Allah tabaraka wa ta'ala, summa tubu ilayhi, sannan ku tubu zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Nan me yayi? Ya gaya masu abin da ke zama sanadiyya alkhairin duniya da lahira ga bawan Allah. Matuƙar dai bawan Allah ya bar shirka da Allah tabaraka wa ta'ala, ya bar kaba'ira, zannan zunuban da ke akwai, ya tuba, sannan ya koma yin da'a ga Allah tabaraka wa ta'ala. Nan da yake ta istaghfiru rabbakum, ma'ana ku tuba ga Allah, ku nemi gafara Allah tabaraka wa ta'ala daga shirka da kuma kafirci. Summa tubu ilaihi. Tubun nan ta farko in kun lura, waccan istighfari daga kafirci, sannan tubar da yake nihi ku koma gare shi bi da'ati wal istiqamati ala dini, da yin da'a ga Allah da kuma tabbata a bisa addinin shi. Sai ce mi wata masuki bil imani wat tauhidi. Kun lura, wata masuki bil imani wat tauhidi, da kuma riko da imani da tauhidi. Wannan kenan riko da tauhidi, aje bauta ya zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. In kun yi wannan to Allah sai kuma ga abin da zai maku, yursilu sama'a alaikum midrara, yursilu sama'a alaikum midrara, Allah zai zubo sama gare ku zubowa, ma'ana zai zubo ruwa gare ku. Sama ɗin nan ruwa ake magana, zai zubo ruwa gare ku gaziran mutatabi'an, ruwa wanda yake mai yawa mai bibiyar juna. An samu ruwa su Adawa an riƙe musu ruwa shekara 3 har dai sun kusa hallaka. A lokacin nan fa amarahum Hudun bit tawbati wal istighfari, sannan Hudu alaihi salam sai ya masa abin nan, sai ya hore su da mi da tuba da kuma istighfari. Wa wa'adahum ala zalika, sannan kuma su alƙawali akan wannan, in kun tuba Allah tabaraka wa ta'ala zai sabkar da ruwa ya zuwa gari. Da haka ya ce masu istaghfiru rabbakum, ku rage dumi kaɗan da Allah, istaghfiru rabbakum, ku tuba ga Allah tabaraka wa ta'ala, sannan sai ce mi summa tubu ilayhi, kun naji, sannan ku tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ce mi yursilu samaa alaikum midrara, Allah zai zubo ruwa gare ku daga sama mai biyar juna, sannan waye zirkum quwwatan ila quwwatikum, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara muku ƙarhi a bisa ƙarfinku, ya ƙara muku alfahari sama ga izzarku, sannan ya ƙara muku alfahari bisa alfaharinku. Sai mai sharci ya zidkum izzan Wa fakaran fauqa izzikum wa fakharikum, gabanin in sama ga izzaku da alfaharinku. Allah Tabaraka wa ta'ala duka wannan sai ce wala tawallau mujrimina, kada ku ba da baya kuna mujrimai, kuna mujrimai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun yadda aka Allah Tabaraka wa ta'ala. To nan an ku lura yan uwa, Nuhu alaihi salam ma haka karantar da mutanen shi can baya, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala suke daddagewa akan bauta wani Allah wanda ba Allah ba, har suna gayyato mutanensu, ɗiyansu da sauransu ya zuwa bauta wani Allah wanda ba Allah ba. Sai yake ce musu ne wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa sai na ce masu cewa ne ku nemi gafarar Ubangijinku, wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, cewa ne ku nemi gafarar Ubangijinku innahu kana ghaffara, lalle Ubangijinku mai gafartawa ne ga zunubi. In kun yi wannan, me kace malam?
يرسل السماء
In yursilu sama'a alaikum midraran, yursilu sama'a alaikum midrara, sai tabaraka wa ta'ala ya zuddu ruwa gare ku, abin nan ruwa gare ku midraran mai bibiyar juna kenan, darra ya durru, ruwa mai kwarara dar dar yana ɗasa wanda ke kwala ƙasa kafin a ce ta jiƙi ta cage kenan. Shi ruwan shi ke kwala ƙasa tana yana mata huda, yana sauka sai saurin shiga a cikinta. In kun yi wannan,
ويمددكم بأموال
sannan Allah Tabaraka wa ta'ala wa yumdidukum bi amwalin wa banina, sannan kuma Allah sai da ɗaya ku bi amwalin da dukiya wa banina ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala sai me?
ويجعل لكم جنات.
Sannan wajen lakum jannatin wa lakum anhara, wala tabaraka sai samu gonakai, sannan gonakan nan ya sanya koramu a cikin ta. Ina kun ga yan uwa, istighfari babban abu ne da ya dace ga dan adam bawan Allah Tabaraka wa ta'ala ya lazumta. In dai aka bar shirka, to sannan sai mutum ya dage ga neman gafar Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk mutumin da ya nemi gafar Allah, Allah zai gafarta mai. Wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Amala ka nemi gafar tabaraka, wastaghfirullah inna Allah kana ghafurur rahim. Ka nemi gafara Allah Tabaraka wa ta'ala, inna Allah kana ghafurur rahima. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara ne kuma mai jin kai. Ku diba annabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da Allah ya buga manzon Allah wani misali, wai ya gwada mashi wani lokaci wanda in wannan lokacin ya zo to lokacin mutuwan manzon Allah ya kusa. Sai ya ce mashi mi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya ce ya ƙara ayyuka masu yawa. Kun ga wannan, sai ya ce fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Kaga kenan sai idza karanta ta malam idza ja'a nasrullahi.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Kun lura yan uwa, ku diba annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba zunubi ba babba sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan bai ƙaramin zunubi da gangan. Kun lura su annabawa masumai ne, ba su yin babban zunubi kwata-kwata, sannan 'yan ƙananan kuma ba su da gangan, suna ƙarami amma ba su da gangan. To amma annabi sallallahu tabaraka wa shi yayin da sallallahu alaihi wasallama, yayin da idza jaa nasarullahi, yayin da taimakon Allah ya zo, kaga taimakon Allah ya zo, wal fathu da buɗi, kaga an buɗe garin Makka ya koma garin musulunci. Kaga wara'aitan nasa, kaga mutane suna shiga a cikin addinin Allah afwajan afwajan, jama'a jama'a, to mutuwa ka ta zo. Fasabbih bihamdi rabbika, da ka yi tasbihi da godiya ga Ubangijinka. Manzo Allah ba sai shiga ba yana subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka da sauransu dai yayi tai sallallahu alaihi wasallam. Kenan me ake nihi nan? Manzon Allah lokacin rasul shi ya zo ya ƙara ibada. Kudi ba Allah ya riga ya gafarce ma manzon Allah abin da ya gabata da abin da ya nan gaba da abin da bai yake shirin yi.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Kuna ji, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mashi li inna fatahna laka fatahan mubinan.
فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Allah tabaraka wa ta'ala ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle mu mun yi buɗi gare ka fatahan mubina, go buɗi wanda ke bayyananne, ba dan kun li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Kaga haka ake manzo Allah, Allah lamu kai ne kenan, kamar Allah yana ba labari ya gafarta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya gabata na zunubi don da ya jinkirta sallallahu alaihi wasallama. Amma duk da wannan Allah ya ce mutuwan manzon Allah ta kusa, dan mi al'amarin da aka aiko shi dan shi ya cika. Ko kai mai salula, in ka aje hankalin ka ga ka cika, to ka tabbatar da mutuwa za ka yi. Ka cika ko da saura? Ko ba haka ba? Da ka aje hankalinka ka diba kaga ka cika, ka nuna, to ka tabbatar da mutuwa za ka yi, in ma yau, in bugo, in ma gobe. Yanzu me ya dace gare ka? Ka ƙara ayyuka masu kyawu. To lokacin nan ya zama shekara 18 ne haka aka fara daga shekara sha, duk wanda Allah ya raya shekara 18 ya nuna, ya isa mutuwa. Kuma Allah bai bar mai hamzarin da zai gaya ma Allah ba, wanda zai gitta ma Allah gobe in bai bauta ma Allah ba, Allah ya karɓa. To da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ce shi yayin da ka ga an buɗe garin Makka, taimakon Allah ya zo, an buɗe garin Makka ya koma garin musulunci. To yanzu kaga mutane na shigowa cikin addini jama'a jama'a, dan mutane daban-daban na gehen Makka sun yi shiru, sun yi bake, sun yi baka da kunnuwa, sun ce mu bari, in dai annabin ne na ƙarshen zamani, in ya rinjaye mutane to mutum shiga cikin addini. In ka an rinjaye shi garinsu to ba lamari, in ya rinjaye garinsu to sai mu zaburo. Manzala sallallahu alaihi wasallam sai ko rinjaye garin Makka, sai ko jama'a daga ko ina tana tahowa sallallahu alaihi wasallam. Sallah tabaraka ce to yanzu fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Kai tasbihi da mi da godiya ga Allah. Kenan tasbihi ka tsarkake Allah, subhanaka allahumma wa bihamdika, so allahumma aghfirli sallallahu alaihi wasallam, subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma aghfirli, da sauran duk abin da ya kama da nan yayi mi nan ya tsarkake Allah, sannan ne magahara da tabaraka wa ta'ala. Kun ji wannan? To da haka ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Umar dan Khattab ke cewa, Abdullah dan Umar yake cewa kunna na'uddu li rasulillahi fil majlis al-wahidi mi'ata maratin rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Yace mun kasance muna kilgewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mazamani ɗaya tak in ya zamana yana cewa rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim sallallahu alaihi wasallam. Ina cewa ya Allah ka ji kaina, ya Allah ka tubata, kaga innaka anta tawwabur rahim, ya Allah lalle kai ne mai karɓar tuba, Allah kai ne mai jin kai sallallahu alaihi wasallama. Yana gwada mi manzon Allah bayyane yake yi ha ana jin sallallahu alaihi wasallama. Kenan kaga in ya ce rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, suna kilgawa majalisi guda ha kilga guda 100 Annabi ya sallallahu alaihi wasallama. To inda Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka yahe mai abin da ya yi da wanda bai yi ba, bai yin ba, ba zai yi ba, ya yi wannan, to ina ni ina kai. Sannan inda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daddage ya ƙara ayyuka dan mi dan mutuwa ta taho, wanda kuma komi da komi nashi ne. Kan mu mance aljannai ta Allah za a yi izinin shigarta, kowa da kowa Allah ya amince a ji a shigar aljanna. Kina an gama shari'a za a tauru duk an yi komi ba a shiga aljanna sai an zo an tsaya masu imanin ma duk an yi ibar bakan ciki, duk wani bakan ciki da wani ya take ka bai gani ba baka yahe ba, wani ya zungure ka ba gani baka yahe ba, duk waɗannan ba a shiga aljanna sai an ebe su, sai an tsaya wata ƴan wuri duk an yi irin wannan an ƙare sana ce da gudan shi aljanna. Sannan aka zo sai a tarra ta rihi ba ta shigowa.
Wa zai buɗa? Sallallahu alaihi wasallam. Ya an tara tarihi dukkan mayya-mayyan abokan manzon Allah wajen girma, sahabban manzanni guda huɗu, shi annabiyar, sai an zo wurin kowa. Bayan an zo wajen uban mu Annabi Adam alaihi salam, kai ka hali, kai ka haihe mu ya baban mu Adam, ka zo ka ga Allah, ka buɗa mana ƙofar aljanna mu wuce. Ce a ba ni ba ne, ku ta wajen ɗanawa ne, a ta wajen Nuhu, ku ta wajen Nuhu, Nuhu a ta wajen Hudu, Hudu a ta wajen abin nan ɗana Nuhu ya ce ku tai wajen Ibrahima, ku tai wajen Musa, ku tai wajen Isa. Duk sai an zo wurin kowa, sannan a zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya buɗe aljanna kowa ya shiga. To shi aka ce ya nemi gafara Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma in ya kusa tahiya, lokaci ya kusa, yawaita abin nan, yawaita ake ibada. Don haka nake ganin yan uwa, mu ma dai kan mun lakka ba shekara 25 ba ka taho, 30 gare ka ka matsa, miyar gare ka ayyukan alkhairi. Mu saki ta bakin mata, ana girma ana cin ƙasa. Ya kamata muna girma muna ƙara gusa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, muna ƙara zama na Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala taimake mu. Kuma Allah na yayi wata magana yadda kaga Hudu alaihi salam ya karantar da mutanen shi, duk mutumin da ya aikata aiki na sabo.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Haka Hudu alaihi salam ya karantar da mutanen shi yake cewa ya qaumi, me ya qaumi istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi. Yace ya ku mutanen nan, istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi, ku nemi gafara Allah Tabaraka wa ta'ala sannan ku tube zuwa ga Allah. In kun yi wannan, yursilu samaa alaikum midrara, Allah zai zubo ruwa gare ku daga sama midraran, mai bibiyar juna, wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, kuma zai ƙara muku ƙarhi a bisa ƙarhinku, ya ƙara muku izza a bisa izzarku, ya ƙara muku buwaya a bisa buwayarku. Kana da girma, kana da ƙarhin kuɗi, ƙarhin tuwo, tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ƙara maka. Sai ce wala tatawallaw mujrimina, kada ku ba da baya kuna mujrimai ku yi imani. Sai muka zo gehen bayanin istighfari, muka samu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ce manzo Allah shi kai ne fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Kun ji wannan, muna cikin bayani yan uwa, sai muka ce annabi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya gafarta mai, ba ma gafarar ba, aljannan ma in tana da shi zai buɗe ta kowa ya shiga. Amma aka ce yawaita ayyukan alkhairi, sun ce to balle mu nan da ba mu san matsayin mu ba, illa abin da za mu godiya ga Allah, muna bisa dai hanya ta manzon Allah. Tabbas aqidar da muke karantar zuwa bisa gare ta, aqidar da muke karantar zuwa bisa gare ta, aqida ce wadda manzon Allah yake bisa gare ta, shi da sahabban shi. Ashe muna bisa gode bai tabbatacce. Da haka an kuka lura ba ganin duk aqidun duniya faɗa suke da ita, sannan duk aqidun duniya duk galibin mutanen duniya ba su da ita. To abu ne ɗan kaɗan, abu ne mai yawa, amma ma'abutan shi ɗan kaɗan. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya azta mu da wannan. Don haka muke roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu akan wannan, ya tsare mu daga talalabiya. Sannan ce kenan tun da mu ma mun matsa, ashe ya kamata duk wanda ya ga ya girma, in dai ka yarda ka rasu kuma ka yarda da kake da rasuwan nan, to wajibi ne ka tuba ga Allah kuma ka yawaita ayyuka na ibada. Na ce ka a yi ta bakin mata, ana girma ana cin ƙasa, ana dabkan mutuwa, ana dab da mutuwa, ana yin nisa ga Allah. A'a, abin da ya dace ana dab da mutuwa ana yin kusa ga Allah. Kuma dan mu ji wani albishir mai daɗi daga Allah, sai ya ce a cikin suratul Nisa, ya ce man ya'mal su'an aw yudhlim nafsahu summa yastaghfir Allah
ومن سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Ka ji wata garaɓasa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kamar wata gayyata ce Allah ke yi, wani albishir ne Allah ke yi. Wa man ya'mal su'an, Wanda duk ya aikata baƙin abu tun daga kafirci mai girma wanda ke hidda mutum, har shirka mai hiddawa, har bid'a mai kafurtawa, har sihiri mai bata, duk wa'annan duk kaba'ira gaba ɗaya, aw yuzlim nafsahu, ko ya zalunci kayan shi da gitta babbar kaba'ira, summa yastaghfirullaha, sannan ne magahara da yadda Allah ghafurur rahim, zai samu Allah mai gafara ne mai jin kai. A shi haka yan uwa, mun yawaita a yau a tuba ga Allah tabaraka wa ta'ala. Duk in aka zo kullum a yi tunanin rayuwa, kullum yan uwa mu riƙa tunanin rayuwa, ka riƙa tunanin kanka, kai kanka, ina ka kwana, ina ka tashi, gaba ka ci ko baya. Duk in aka tashi da sahi, kakka huta ma kanka da kallon mutane, ka huta idanka da kallon mutane, da kullum ka kalli can, ka dibi can, kalli kanka, kalli mutuwarka yanzu ne ko gobe, diba gyara tsakaninka da Allah tabaraka wa ta'ala. Ka shagaltu da gyaran kanka, ya shagaltuwarka da waninka daban. Sai ya ce to duk wanda sai Allah ya kawo wannan, wa man ya'mal su'an, wanda duk ya aikata bakin abu, abu wanda Allah ya hana, aw yudlim nafsahu, ko kuma ya zalunci kanshi da shirka ko kafirci ko bid'a ko munafici mai girma, summa yastaghfirullaha, sannan ne magahar Allah, yajidillah ghafur, zai samu yajidillah ghafur, zai samu Allah mai gafara mai kun ga wa man ya'mal su'an, yana daga lafazin man yana neman fi'ili na shar'i da jawabi. Sai ya ce man ya'mal su'an aw yuzlim nafsahu summa yastaghfirullaha, sai ya yajidillah ghafur rahima. Kenan ma'ana shi ya jiddi ne, sai aka samu ɗaurari guda biyu, sai ce zai samu Allah mai gafara mai jin ƙai. Sannan yan uwa, matuƙar dai Allah tabaraka wa ta'ala na ana istighfari, to Allah bai yin azaba ga mutane. Wa ma kana la liyu'azibahum wa anta fihim.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Annabi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam na nan, abin da ya sha makance kafirai daga samun azaba Allah, Allah ce ma kana Allah liyu'azibahum wa anta fihim. Allah bai kasance ba yana mai yin azaba gare su alhali kana cikin su. Sannan wa ma kana Allah mu'azzibahum, Allah bai zama yin azaba gare su ba, wa hum yastaghfiruna, Allah sun neman gafara. Kaga wannan kenan. Allah tabaraka wa ta'ala da yana gayyan mutanen ƙwarai ya ce wal idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum ذكروا الله.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله
Fastaghfiru li dhunubihim.
ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala da yana garza mutanen kirki ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha. Sune waɗanda su mutanen ƙwarai, waɗanda idza fa'alu fahishatan, wanda in suka aikata alfasha, aiki mai muni baki, kaga aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunan su, zakarullaha, su ambaci Allah, ma'ana sai su tuno girman Allah tabaraka wa ta'ala, sai su bar wannan aikin. Fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafara zunubai. Wa ma yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubai sai Allah tabaraka wa ta'ala. Yace wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. To kaji mutanen kirki yan uwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce innahu la yughan ala qalbi inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata maratin. Manzo Allah ce wallahi yana mana nauyi a bisa zuciyata, ya ganu yana nauyi ga zuciyata, sai na nemi Allah tabaraka wa ta'ala gafara su 100 a cikin kowane yini, duk daga irin abin da aka sallallahu alaihi wa sallama. A cikin wata riwaya ta Bukhari dai yake cewa ni Abu Hurairah ke cewa na ji manzo Allah cewa wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi aksara min 70 maratan. Ni ina neman gafara ga Allah tabaraka wa ta'ala, wa atubu ilaihi, ina tuba zuwa ga tuban nan, ina koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala da yin da'a ga Allah mahi yawa so 70 a cikin yini. Annabi wanda za mu tsaya haka nan, manzala sallallahu alaihi wa sallama ke cewa shine kololuwa a jawo ka a dunguna ga alkhairi, Ya ce man lazama al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhrajan wa min kulli hammin farajan. Sannan warzaqa min haythu la ya'lamun ko la tasib ko Allah ta manzara sallallahu alaihi wa sallama ke cewa man lazima al-istighfara, wanda dai lazimta istighfar, lazimta ya zama kana mai yawan tuba ga Allah, sannan kuma kana koma kana ma Allah da'a, Allah ce ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, Allah zai sa mai mahita da kowane irin kunci, kuncin lahiya ne, kuncin talauci ne, bakin ciki ya ishe ka, duniya ta makunci, kuma ga Allah. Ko tuba, ka tuba ga Allah tabaraka wa ta'ala, dukka huta, shi da gindin al'amura baki ɗaya. Yanzu duniya tana da ababuwa, abubuwa ga sunan barjat, Allah na ta ba da ga mutane. Baka da lahiya, wanda lahiya ba ko ba daɗi ba, baka da karatu, wanda karatu, baka da jama'a, wanda jama'a, baka da mulki, wanda mulki, ba duka sai da sai shi ɗaya samu tunani, sai shi ɗan ya gwada maka an watsa shi gari kai baka da. Yanzu me za ka yi? Tuba ga Allah tabaraka wa ta'ala. In ka tuba sai ya janye wannan kuncin ya sa maka mahita. Wa min kulli hammin farajan, kuma sannan ya yaye ma dukkan bakin ciki, sannan kuma bai tsaya ba, sannan ya baka arzikin da baka zato. Ka kasa gujiya ka tsare ba na kake diba arzikin ka ba, to sai ya turo inda baka zato. Ashe da ka arziki, istighfari gindin arziki ne na komi da komi, duniya gaba ɗaya kaf in ta koma ga Allah ta tuba, Allah ashe ta. To ka je da aka yi da abin nan Lutu da mutanen shi, abin nan Hudu da mutanen shi, yace ku dubi har Allah tabaraka wa ta'ala, summa tubu ilayhi, sannan ku tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Tuban nan ma'ana irji'u ilayhi bi da'ati wal istiqamati ala dini wat tamassuki bil iman wat tauhidi. Ba shikenan ba, an riga an gama. Shi dole ne sai an tsaya, sai an tabbata da tauhidin nan malam. In dai ana son cin nasara wagga duniya ta yau da duniya gobe gaban Allah, sai an tabbatar da tauhidi. Duk mutumin da ya rakice, aka rakice babu tauhidi, babu lamari. Mai sharhi sai ce ku yi da addinin Allah wa bit tauhidi, kuma ku riko da addini. Sallah da azumi da ibada gaba ɗaya ba su inganta, ba su karɓuwa, ba zama tabbatattu illa bit tauhidi, illa bil islam, illa bil aqida. Wannan abubuwa duk abu guda ne sun tabbata. To daga nan kun ji yadda aka yi, sai ce bayan wannan Allah zai zo gare ku, yursilu sama alaikum midraran, Allah zai zo gare ku mai yawa, sannan ya ƙara muku ƙarfi bayan ƙarfin ku. To duk da wannan sai ce malam.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Da ma'abucin kafirci babba, yan uwa, da ma'abucin munafici mai girma, da ma'abucin bid'a babba, tsohi da sabi, na yau da gobe, uwa su ɗaya masu da gehen radigin Alƙur'ani. In kuka lura, mutanen Hudu duk da wannan da ya yi, shin yanzu akwai abin da ya daɗi mutum ya ce maka wani bar kwanan sahi isan mako sadaka ake badawa, ko ba haka ba? Isan mako wuri kaza kullum ana kyautar waina, baka da kuɗin waina. Isan mako wuri kaza kullum ana bada alkhairi, ka zabura. Haka Hudu ya karantar da mutanen shi: ku tuba ga Allah, ku nemi gafar Allah, ku tuba ga Allah, gafarar nan ku bar bauta gumaka, sannan ku yi da'a ga Allah, ku bauta mai shi gadai, ku yi riko da addini ne da imani gare shi. Duk ba shine wannan ba. Sannan ce bayan wannan Allah tabaraka wa ta'ala ya zubo ya kwararo sama gare ku ruwa mai ƙarhi mai yawa, sannan kuma ya ba ku ƙarhi bisa ƙarhin ku, izza ku ya ƙara muku izza, ƙarhi gare su. Sannan kuma kada ku ba da ba. Suka ce ya Hudu ma ita bi bayyinatin, ya kai Hudu, ma ita na bi bayyinatin, duk irin yadda ka zo da wata hujja, wa ma na bi tariki alihatin an qawlik ta, duk abin da zaka zo da shi ba hujja ba istighfar zaka ci ayi ba, ba me za a yi ba, duk abin da zaka yi da wata hujja wata ke shiryar da mu a bisa gaskiyarka, duk abin da zaka yi ma ji ita na bi bayyinatin, ba duk irin yadda zaka zo mana da wata hujja mai gwada kai Allah ya aiko ka, wa ma na bi tariki alihatin an qawlik, mu dai ba mu barin gumakan mu dan duminka, duk dumin da zaka yi ka duma.
Sannan wa ma nahnu laka bi mu'minin, sannan mu ba masu imani ba ne gare ka. Da ka ce maka da ma'abuta bid'o'i, bid'a babba mai kafirta mai ita, da ma'abuta munafici babba, da ma'abuta kafirci babba, da 'yan sihiri babba, duk tun daga farkon su har ƙarshe uwa su ɗaya ubansu ɗaya. Yadda kahuri zai hitsari ƙafa ya ce ma annabin da Allah ya aiko maya duk abin da zai faɗi bai amincewa da shi, haka nan ɗan bid'a ka na yau zai hitsari ƙafa ya ce duk abin da za ka karanta na sunna annabi ba mu barin bid'a, muna nan ga tashi hankalinmu, ba mu bari sai ma zurhi sai ci gaba. Duk sa'ad da ake kiran kahurin da Allah bai shirya ba, sa'an nake ƙara kahurcewa ya zagi Allah ya zagi annabi. Duk sa'ad ake kiran ɗan bid'ar da bai samu shirya ba, sa'an nake ƙara kutsawa ga barin Allah tabaraka wa ta'ala. Duk magana guda ce. Kuma muna biya alqur'ani, ka aje hankalinka, kakka ɗauko ƙiyayya, kakka ɗauko jin zahi. A kalli ayoyin alqur'ani, ka ji maganganun kahurai, ka ji na 'yan bid'a ku na yau wanda kake zamani da su, ba wanda ka sani ba, ka ga iri ɗaya ne baki ɗaya. To yanzu suka ce ya Hudu ma ji ita na bi bayyinatin, ya kai Hudu duk irin yadda ka zo mana da wata hujja, wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik. Kaga yanzu sai mi suka ce mi gaba malam?
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Sai ya ce
إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم.
Shine Allah tabaraka wa ta'ala dan murakko kurakka mudiba nan dai gar suka yi. In ka auna tun daga nan wa a farkon annabi na biyu ne nan, manzo na biyu Hudu alaihi salam, bayan Nuhu alaihi salam. Ko mun ji Nuhu ya suka ce mashi haka, suka ce mashi haka aka yi. To ga Hudu ya to haka suka ce mashi. To yanzu riba suka ce mashi in naqulu illa itaraka ba'd alihatina bi su'in, ba abin da muke gwada maka ya kai Nuhu ba Hudu, ba abin da muke gwada maka, ba abin da muke nuni. Naqulu ko ka ce faɗan in kana so ka ce nuni, dan ita ƙala tana zuwa da magana faɗi, ma'ana faɗi tana zuwa ma'ana ishara da hannu. Ka ce ƙala ai ashara biyadihi. Ƙala tana da fuskoki guda huɗu. Ana iya cewa ƙala ya faɗi, ƙala ya yi ƙailula kwanan rana, ƙala ya ƙiya, ko ba haka ba? Ƙala shine ya yi nuni, ba huɗu kenan ba. Sai ce in naqulu illa itiraka ba'd alihatina bisu'in, ba abin da muke nuna maka sai dai mu in baka yi hankali ba sashen gumakanmu za su same ka don abin kyama. Kenan muna nuna maka gumakanmu za su same ka in dai baka bar zaginta ba, sannan baka bar hana mu daga bautatta ba, to za mu tabbatar da wannan su same ka ya zuwa abin nan, ya zuwa mi, ya zuwa cuta gare ka. Zama ka shari'a dallat hujjar ta gabata almutaqaddima ila anna alqawma kanu hubbatan gilad al-akbad la yaltafituna ila an-nasi. Wannan magana an sa abin da ya gabata yana gwada su wannan mutanen jafatan wawaye ne, sannan masu kabrin abin nan antoci, sannan ba su waiwaya zuwa mai nasiha, sannan ɗabi'a su ba ta yin taushi ga mai shiryarwa. Da aka suka ce mashi yanzu za mu gwada maka gumaka su cuce ka. Kun lura wannan? To shi ko me ya ce? Inni ushhidullah, ni ina shaida ma Allah, wa shahadu kuma ku shaida, anni bari min tushrikuna min dunihi, ni na barranta daga duk abin da kuke bauta wanda ba Allah, min dunihi wanda ba Allah ba. Da haka nan faki duni jami'an, ku je ku yi makircin baki ɗai, sun malatun zuru, sannan kar ku saurara mani. Ba shi kenan. To da aka yi ga manzon Allah, da aka yi Hudu, aka yi Nuhu haka, an yi bakin yi, aka zo ga Hudu haka, aka zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, za a sa gumaka su yi mai haka nan. Yanzu ma yake tabbata ga ma'abuta bidoyi. Da an yi karatu yayi zahi, aka bigi bid'a da ma'abuta bid'a, aka gwada bid'a ƙaryan ma'abucin bid'a wanda ya ma Allah ƙarya, Aka ga taɓewan mai bauta, mai aiki bisa ɓangaren biɗa, idan biɗa ke yi sai ya ce ku bar shi ba ya kwana 7. Ko ba ka ba? Kashi ya zami ya mutu, mu mai kewaye kewaye, mu ja mai tasbi, mu yi kaza kaza. Shin da su da kawai ba a game ba? An game. Duk abu guda ne. In karatu ya yi zahi, maimakon kai ma ɗauko karanta ta bakin wani malami, ɗauko kai ma karanta, kaza na da kyau, kazan ka baya da kyau, ce a'a kaza na da kyau, ga dalili ga dalili. Kamar dai da ake buɗe kasuwar Maraɗi, in aka buɗe ta ana hana mai yalo ya shiga? Ba a hana. Mai guji an yi kawo fa shiga zaye, kai har mai ɗiyan kalgo ke dahowa. Ɗiyan kalgo sai ta daho ɗiyan kalgo ko ya daho ya shigo kasuwa, ya ce a sai ɗiyan kalgo. In ba ka ci mai taba da ya shigo, mai yan makka ya shigo, kai ko ka shiga ɗauko cikin su wani ya ce yana sai, ya ce ga gona ta na wajen hili ɗan mutum ka zadda mani. Kaga ba mai ce kenan kai ma aka ce a abu kaza biɗa ne, a ce addini ne, ga dalili ga dalili ga dalili. Yadda ba a cewa kahurci ne sai an ce kaza kaza, wanda ya ce wanda ya aikata kaza ya kahurta, ko ba haka? Haka ake cewa man istahza bi shay'in min dinillahi faqad kafara, wanda dai izini ga wani abu na addinin Allah ya kahurta. Haka ake. To kaga to kahurai suka ce ma me suka ce ga Hudu alaihi salamu, yanzu za mu sa gumakan mu su maka illa. To galibi ma'abucin biɗa da an yi bayani yayi zahi, me zai ce? Zai ce yanzu ku bari za mu kashe shi, za mu ɗauko tasbi, za mu yi ‘'yan kewaye kewayenmu. To kaga to nan mu tabbatar da cikakke imani da siƙa da Allah tabaraka wa ta'ala da ke ga wannan annabin, wanda ya kamata kai ma ka samu cikakken imanin ka da Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ce inni ushidullah. Hudu alaihi salamu ya ce ni ina shaida ala nafsi, absa kaina, sannan ina shaida muku ayyuhal qawm bi annani bari'un bara'un mimma tushrikuna fi ibadillahi min al-awsan wal asnam. Ni na barranta, ina shaida ma Allah, kuma ku shaida ya ku mutanen duniya ga baki ɗaya, ni na barranta daga duk da kuke shirka wanda ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Da haka ne yanzu to an gama sai mi sai gumaka ce to faki duni jami'a, ku je ku yi abin nan baki ɗaya, ku yi tanadin da za ku yi, faki duni tanadi, ku yi tanadi, fa hatalu fi halaki antum ahlatukum summa la tumhiluni darfata ainin. Sannan ku je ku yi dubara duk da za ku yi a cikin hallakar da ni ku da gumakanku baki ɗaya, sannan kadda ku saurara mani da da kyauta idanu. Sai ya ce wa harami azal mu'jizat. Sai mai sharhi ya ce Abu Sa'ud ya ce wannan shine mahi girman mu'jiza. Dan mi? Dan alayhi salam kana rajulan mufradan bainal jam'il ghafiri min quttat adin. Shi mutum ne annabin Allah, tsakanin mutum ne shi kadai, tsakanin taro gamamme, jam'ul gafir taro gamamme, su ne masu tsaurin kai daga cikin adawa, masu tsaurin zuciya, amma waƙada haƙarahum, ya wulakantar da su, sannan ya wutar da su da wulakantar da gumakansu, sannan ya kwaɗaitar da su a bisa tasaddi, a bisa ƙetare iyaka gare shi, amma wala yaqdiru ala mubasharati shay'in, sannan kuma wala yaqdiru ala mubasharati shay'in, ba samu iko ba a bisa runguma wani abu. Kun lura jam'in adawa ga ƙarfin to ga ƙarfin kafirci, sannan maganar su guda ɗaya tak, sannan ya zo ya wulakantar da addinin nasu wanda ba na Allah ba, sannan ya wautar da su, ya raina hankulan gumakansu baki ɗaya, sannan kuma ya kwaɗaitar da su a bisa duk abin da za su je su yi, amma ba su iya yin komai a cikin wannan ba. Sai mi wazahar ajazuhum an zalika zuhuran bayyinan, sai gajiyawarsu ya bayyana daga wannan bayyana bayyana bayyananniya, gajiya bayyananniya suka kasa. Kaga zama shirke cewa wannan yana daga cikin mahi girman aya, mutum ɗaya ya fuskanci irin waɗannan al'umma masu ƙishirwar zudda mai jini, wanda suna jifa ta a bisa baka ɗai. Kaga wannan, amma duk da wannan wazalika dan mi? Dan tabbatan sika amince da tabaraka wa ta'ala, dan ya san Allah zai kiyaye shi. Ko lura ga jama'a masu yawa, sannan masu mi ƙishirwar zudda jinin shi, suna jin ƙishirwa a ce yau babu Hudu alayhi salam.
Duk inda ake da tun da duk inda ma'abucin da'awa yake, gehen aƙida, gehen addini da ma'abucin aiki da aƙida, to duk inda ma'abucin lalacewa yake da bid'a, yana da ƙishirwa kashe shi, yana da ƙishirwa ta kashin shi, ƙishirwa zudda jinin shi, ƙishirwa wulakantar shi. Sannan suna jiha ta a bisa baka ɗai, mana duk gaba ɗaya suna neman wannan. Amma da wannan Hudu alaihi salamu dan amincewa ta da Allah, ya san Allah zai tsare shi, na ka ce duk abu faki duni jami'a su malatun zaro. Sai ce inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbakum. Kaga wannan kenan, inni tawakkaltu ala Allah, ni irtijatu ilayhi wa fawwadtu amri ilayhi ta'ala. Yace ni tawakkaltu ala Allah, na dogara zuwa Allah tabaraka wa ta'ala. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, na dogara ga Allah ubangiji na ubangijinku. Nan ma an yi wadda ba su buƙata, an maido tauhidin ba gaba har yau dai rabbi wa rabbikum. Sai ce ma min dabbatin illa huwa akidun bi nasiyatiha, babu wani manya dubba ala wajhil ardi, babu wani mutumin da ke tahiyya bisa bayan ƙasa, kaga illa huwa akidun bi nasiyatiha, sai dai Allah ne yake riƙe da kanta. Duk abin da ka sani cikin damƙan Allah, cikin mulkin Allah, cikin rinjaye Allah. Wannan jumla tana ba da ƙarhin tawakkalin luɗin abin nan Hudu zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kenan kaga kenan abin da yake magana ba rayuwa ta ni kadai ba, ba kashe ni kawai ba, ba abinci na ba, ba dukkan duniya gaba ɗaya kaf lamarin tana ga Allah tabaraka wa ta'ala. Shine inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. Sai ce ma min dabbatin, babu wani abin da ke tahiya bayan ƙasa, illa huwa akizun bi nasiyatiha, sai dai Allah ne ke riƙe da makwalkwada kanta, nasiyatiha tsakiyar kai. Inna rabbi ala siratal mustaqim, lalle ubangiji na ina bas tafarki wanda yake miƙaƙe Allah tabaraka wa ta'ala, kuma nan ne ya aiko ne zuwa gare shi. Ubangiji na adilun, mai adalci ne, yana saka mai kyauta da kyautawa shi, mai sabo da sabawa shi Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah bai zalunta kowane mutum. Sai ce gaba.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa hikaya an Hudin, fa in tawallau, in kun ba da baya, faqad ablagtukum ma ursiltu bihi ilaykum, ni dai na isan maku ma ursiltu bihi ilaykum, abinda aka aiko da shi zuwa gare ku. In ba ku yi ba ku kuma, wa yastaklifu rabbi qauman ghayrakum, sannan Allah yana iya halakar da ku in ba ku bi abin da zo da shi ba. Sannan wa yastaklifu rabbi qauman ghayrakum, sannan ubangiji na ya mai wasu wanda ba ku bai shaye ku. Sannan kin bauta mai, wala tuduruna shay'a, ba ku talla da komai. Inna rabbi ala kulli shay'in hafiz. Ba an gama ba. Dan haka cikin ɗakin ka kake, gona kake tahiya, malam kara ina karanci alqur'ani, zaka zanna lahiya da duniya, sannan ka samu jin daɗi a lahira. Zaka samu nutsuwa, zaka samu nutsuwa, ka yi bauta da kyawu, ka bauta ma Allah. Duk abin da za a an riga an gama. Kuma duk abin da za a yi yanzu a duniya wagga, abin gani za a yi maimai ne za a yi, an riga an yi abin, an yi magajin kanan ne za a yi. Kuma duk abin da za a yi cacar baki ce, ba a yi ba a ɗauko takobi. To can ka aka ce la ilaha illallah, ba mu haɗi ba ne nan gindin masallacin ɗan tudu, mu tashi mu buge riguna mu tahiyar mu. Mai tsahi ya yarda ba ruwanmu, mai bid'a ya bari ba ruwanmu, ba dai mu haɗi ba. To sa'an nan can ba haka nan ba ne. In aka haɗi gagaran masu haɗi nan, gagaran ku in aka haɗi ba ku karɓa ba, sai a aika muku. To yanzu me kuke nema? Zama lahiya, ku kawo lanhu, ku zanna kafaran amana. Ana bi ana muku wa'azi, ana bi ana muku wa'azi, ana ansa kuɗaɗen ku. In kun ki zama lahiya, kun ki imani, sannan sai ɗauki takubba ku kashe a kashe ku. To kaga ashe duk abin da za a yi yanzu, ashe ƙane ne an yi magaji, ashe babu abin da za a tabbata dai. Ga dai suratul Hud muna biye da ita. Sai ya ce me ga mana?
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا.
To kaji da aka yi.
برحمة منا ونجيناهم من
Sai ya ce
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
ga su can sun hallaka. Utbi'u.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة. ألا إن عادا كفروا ربهم.
Na'am.
ألا بعدا لعاد قوم هود.
Kaji da aka Allah tabaraka wa ta'ala a lokacin nan da ya karantar da su wannan an yi cacar baki, to Allah tabaraka wa ta'ala ba su bi Allah nan ba da suna akan kawucin su. Falamma ja amruna najjayna hudan wallazina amanu bi rahmatin minna. Allah tabaraka wa najaynahum min azabin ghaliz. Allah ce walamma ja amruna, yayin da lamarin mu ya zo nami na halakar da waɗancan mutanen, yayin da lamarin mu ya zo na halakar da adawa, Allah ce najjayna wani ne hudan ko sun ka tsiratar da huɗu. Al'amarin nan na masabkar da azaba rihu alaqim, iska mai ƙarhi, Allah ya saka da shi zuwa gare su. Kun ji wannan? Allah ce a lokacin nan najjayna hudan wallazina amanu ma'ahu, sun ka tsiratar da huɗu da masu imani da bi rahmatin minna, da wata ni'ima daga wurin mu. Wa najjaynahum min azabin ghalid, sannan muka tsamo su daga azaba mai kabiri, azaba ita ce azaba ta iska mai roshewa, wadda ta roshe mazamnansu da gidajensu, mai shiga ta duburarsu, ta abin nan ta baki ta dubura. Sallah ta baraka ce wa tilka adun ko jahadu ayat rabbihim wa asaw rusulahu wa tabu amra kulli jabbarin anid. Ni aka musu kuma wa atu ifada dunya la'anatan, a sakamako kenan jaza'an wifaqa. Allah ce tilka adun, ga adawa can an tahi an raka. Jahadu ayat rabbihim, sun yi musu da ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala. Kaga wa asaw rusulahu, sun sa ma manzannin Allah dan saba manzo ɗaya, sa'a ma manzanni baki ɗaya. Kaga wa tabu amra kulli jabbarin anidin, sun bi lamarin dukkan mai tsaron ka mai itar iyaka, ba shine ba su kuma wa utbi'u fi hadha dunya la'anatan, sai aka bi su da tsinewa a waga duniya, wa yawmal qiyamati, haka nan kuma aka bi su da tsinewa da tashar kiyama. Me tsinewa? Ko ya daga rahama. Sai ce ala inna ada kafaru rabbahum, ala ku yi shiru, inna adan kafaru rabbahum, lalle adawa sun kafirce ma Allah tabaraka wa ta'ala. Ala bu'udan li adin qaumi hudin, ya ce ku yi shiru ku sarara, bu'udan korewa daga rahama ya tabbata li adin ga adawa mutanen huɗu, Allah tabaraka wa ta'ala ya halakar da su. To yanzu ɗan uwa, wannan shine abin da aka kulasa. Yanzu adawa sun tafi, an aiko manzo ya zuwa gare su, ba su yi manzon nan ba, ga irin abin da ya faru gare su. To ina ni ina ka yan uwa? Yanzu an goge alkur'ani ne? Ba a goge ba. A goge ba a gogewa. Wanda duk ya imani sai Allah ya taimake shi, wanda duk ya kawo sai Allah tabaraka wa ta'ala ya wulakantar da shi. Kaga wannan haka dai zaka samu tiryan tiryan Allah tabaraka wa ta'ala yake biye da manzanni ɗaya bayan ɗaya a cikin wannan sura. Haka nan ne, da haka malamai ke cewa dukkan alkur'ani yana sabuka ne akan kalmar la ilaha illallah. Da ka kada ka yi tsoron karantar da ita, kada ka yi falgaba ya karantar da ita, kuma ka karantar da ita ya kosar da kai, kuma ka sauraron ta ya kosar da kai yan uwa, don muna kosawa. Aka dage kullum la ilaha illallah, bayani da aka karatun nan ya kamata a hurhura. To tun da alkur'ani gaba ɗaya duk abin da zai biyo na sallah da azumi da haji da zakka da komi tukuici ne ga kalmar la ilaha illallah, tukuici ne gare ta. Kama a ce ga amarya ga yaraki amarya, ko ba haka ba? Shin yanzu a kai gado da gidaje da kore da mata ba amarya, me aka yi? An yi ba kowace ba. A kai gadaje da korai da matasan kai da haci da man gujiya da man shan da albasa da komi da komi, a kai a cika ma ɗaki, na amarya ba amarya. Suna amfani? Wallahi ba su amfani. A zo da sallah da azumi da hajji da zakka, ina kalma? Babu kalma, babu su. Kaga ashe naka wajibi ne mu tabbatar da wannan. To insha Allah dai haka dai za mu yi da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala, ko ba haka ba? Sai dai kamar da yadda muka dan saba, kun san muka wannan yan tahiyoyin